نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 13 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Kafin mu ci gaba, yau akwai 'yan tambayoyi da za mu fara da su. Mai tambayar farko ya rubuto waɗansu hadisai ne guda uku yake neman ƙarin bayani a kansu. Hadisin farko ya ce wa na Amr bin Kharija radiyallahu anhu qala khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi Mina wa huwa ala rahilatihi wa lu'abuha yasilu ala katifi, akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahahahu. Wani hadisi an karɓo shi ne daga Amr ibn Kharija, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah yayi mana huɗuba a Mina wa huwa ala rahilatihi, yana haye kan dabbarsa, wa lu'abuha yasilu ala katifi, wato yawun dabbar yana kwaranya akan kafaɗata, in ji shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan hadisi ke nunawa halaccin yin huɗuba akan abin hawa. Liman ya samu dama ranar idi ko kuma a filin Mina ya yi huɗuba a kan mimbari ko ya yi huɗuba a kan dabbar da yake kai, wannan dabba raƙumi ne ko doki, duk babu ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, hadisin na nuna yawun dabbar da ya halatta a ci ba najasa ba ne ba, domin gashi dabbar yawunta na zuba akan kafaɗarsa, bai kuma ce na je na wanke ba, kuma dabbar nan rahila ce, raƙumi. Saboda haka wannan ya nuna dabbar da ake cinta, dabbar da take halal ne a ci, kamar tunkiya, kamar akuya, kamar shanu da sauran raƙuma, dukkaninsu abin da yake fitowa daga bakinsu na yawo ba najisa ba ne, ko ya taba ka ba dole ba ne ka wanke, sai dai kawai ka wanke don gudun kazanta ba kyan gani, amma ba don kasantuwar abin najisa ba. Haka fitsarinsu ba najisa ba ne, haka kashinsu ba najisa ba ne, haka jininsu ma ba najisa ba ne, bisa zance mafi inganci. Hadisi na biyu, hadisin Anas dan Malik yake cewa anna qadaha annabi sallallahu alaihi wasallam kasara fattakhadha makana sha'bi silsilatan min fidda. Wato annabi ne ke da kofi wanda yake shan ruwa da shi, sai kofin nan ya karye, sai manzon Allah ya mayar da marikinsa ya zanto ya sanya wata sarƙa ta azurfa a matsayin mariki na kofin. To abin da wannan ke nunawa, mun karanta cewa yin amfani da kofuna na zinari ko tangaraye na zinari ko na azurfa haramun ne. Wannan ana magana idza kana zahabu khalisan, ko kuma idan azurfa din kanat fiddatan khalisa. Amma idan kofin an yi shi da wani ƙarfe ne daban, wajen mariki sai ya kasance akwai azurfa, wannan ba haramun ba ne, dan gashi annabi yayi. Hadisin ko Bukhari ya rawaito. Da hadisin farko da hadisi na biyu duk ba magana akai, hadisai ne ingantattu tare da abin da suke nuna na hukunci za a yi aiki da shi. Amma hadisi na uku, hadisin Ibn Umar, ya ce manzo Allah ce at-tayammumu darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqaini. Wannan hadisi Imam ad-Daraqutni ya ruwaito. Wai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa alwala ana bugon kasa so biyu ne, taimama kai ana bugon kasa so biyu ne, na farko a shafi fuska, na biyu a shafi hannu har zuwa mirfaqaini. Wannan hadisin da'ifi ne. Ingantaccen hadisi na nuna a taimama ana bugon kasa ne so ɗaya, sannan kuma ba a shafan hannu zuwa gwiwar hannu, ana shafar hannu ne kawai zuwa wuyan hannu, sai kuma a shafi fuska. An gane ko? Mukaddara abin da ke kasa gabana kasa ce, in zan yi taimama abin da zan yi sai in yi haka da hannaye na in dafa kasa, shine ad-darbatu din. Idan na dago hannuna ko in karkade haka shine an-nafdu, ko kuma in yi haka in bushe. Idan na bushe sai in yi mai, sai in shafi hannaye na a haɗe da juna, ba wai sai na fara na dama daban na hagu daban ba. Haka zan shafe su da juna in zatsafe tsakanin yatsu, kaga na gama shafe hannaye zuwa nan wuyan hannu, shikenan kuma sai in shafa fuska, shikenan na gama taimama sai sallah. Ba wani abu ba ne mai wahala. Amma a yi shafa ta biyu, wannan da'ifi ne, hadisin baya da asali cikin addini. A yi shafa kuma a zo har nan gwiwar hannu, shi ma baya da asali cikin addini. An gane ko? Ana shafan kewayen fuska ne da tafukan hannu, hannunka zuwa gwiwar hannu ko zuwa wuyan hannu kadai. An gane ko? Kuma in ka shafa Ka samu dama ka fara shafan hannu, in ka ga dama bayan ka shafi ƙasa ka fara shafan fuska sannan hannu, duk wanda kai yayi. Amma cewa ba a rabe hannaye a cikin tayyama sai ka haɗe su da juna, kana wani haka, kana wani haka, kana wani haka, kana wani haka, ba da asali cikin addini. Duk ba da asali cikin addini. Daga abin da babu hadisi a kai sai akwai abin da hadisin da ifi ne, ba da asali cikin addini. Mafi ingancin hadisin tayyama hadisin Bukhari wanda Ammar bin Yasir ya rawaito, je ka duba shi ka gaishe. Wanda yake cewa mutum ne ya saki matarsa saki na uku, shin dole ne ya ciyar da ita? Shin dole ne ya tsugunar da ita? Malamai sun yi saɓani dangane da almutallaqatu salasan, cewa shin tana da sukuna da kuma annafaka ko ba ta da shi. Zance mafi inganci ba ta da sukuna, ba ta da annafaka. Abinda ake nufi da sukuna shine haƙƙi na ka zaunar da ita har ta yi idda wurinka ko wurin da yake mallakar ka. Abinda ake nufi da annafaka ciyarwa, domin ba komai a cikin sakin, don haka babu maganar ciyarwa ko kuma wani abin nan a ciki. Eh, zaka ba ta kyauta ta tamattu'i. Wannan kuma ke cewa shi ɗalibi ne a jami'ar Maiduguri, to amma kuma ya yi sata jarabawa. Shin sata jarabawa da sata kuɗi dukkan hukuncin su ɗaya? Kowanne haramun ne, amma ɓarawan jarabawa ba za a yanke hannunsa ba tunda ba kuɗi ya sata ba. To amma cewa ba za a yanke hannunsa ba shi ke nuna baya da laifi ba. Kila ɓarawan jarabawa illarsa ta fi ta ɓarawan kuɗi. Eh, za a ba shi takardar shida bayan bai cancanta ba, ya je ya aiki da ita bayan bai cancanta ba, a rinka ba shi albashi a wata da alawansa kuma duk bai cancanta ba. Kaga kila abin da ya sata ya fi na ɓarawan kuɗi. Saboda haka bai halatta ba sata jarabawa. Ko da arna suna yi, kai kar ka yi. Ka yi ƙoƙari kai da kanka. Wannan yana cewa wai gaskiya ne akwai batun ɗariƙa a cikin Alkur'ani, tun daga shi Allah ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa? Lafazin at-tariqa a cikin harshen Larabci yana nufin hanya, kuma Alkur'ani ya sauka da hanyar da harshen Larabci. At-tariqa hanya, hanyar wa? To a nan magana take, domin dukkan mai ɗariƙa a yau dan na ce masa ina ɗariƙa ba zai gamsu da ni ba sai in ɗariƙar shehuwa ne, in ya zanto tashi. Domin akwai ɗariƙan Tijaniya, akwai ɗariƙan Kadiriya, akwai ɗariƙan Shazaliya, akwai Arusiya, akwai wacece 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 wacece. Dan na ce ina ɗariƙa ba zan gamsu da ɗan ɗariƙa ba in ba tashi nake ba. To Allah ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati, da a ce mutane sun daidaita akan ɗariƙa, akan hanya, wace hanyar a ciki? Ta musulunci. Ana maganar musulunci ne. La asqainahum ma'an ghadaqa. An gane ko? Da mun shayar da su ruwa mai abin nan. Don idan ka ce wannan at-tariqa a cikin wannan lafazin ana nufin cewa ɗariƙar wane kamar Tijaniya ko Kadiriya, sai a ce da kai to a wannan lokacin ba a haifi shehunan waɗannan ɗariƙun ba. Ko ba haka ba? Manzan Allah aka saukarwa da wannan ayar. Wannan son zuciya ne ma mutum ya jawo wannan ayar. Idan mutum ya jawo wannan sai a masa dariya. Inda ake maganar ilimi sai a masa dariya. An fahimta da kyau? Wani malami kuma ya ce ba dukkan bid'a bace take bata, domin gashi Allah ya ce tudammira kullu shay'in bi amri rabbiha, amma kuma wannan iskar bata rushe komai da komai ba. Gashi kullu ba kulliya bace, akwai kullu juz'iyya kenan. Wannan yan bid'a kenan suke faɗin haka. Wa akwai kullu kulliya, akwai kullu juz'iyya. Maganar mantiki ce. Asalan al-kullu tadullu ala al-umumi ne. Siyaguhu al-kullu aw al-jami'u wa qad talalla zillatil furu'u. Haka al-imam waye faɗa cikin Maraqis Su'ud, ya ce siga ta umumi akwai kullu, akwai jami'u, akwai allazi, akwai kuma allati tare da rassan su. Allazi tana da rassa biyu, shine allazani da allazina. Allati tana da rassa guda biyu, allatani da allati. Dukkan su dai inda aka ce allazina ko aka ce allazi ko aka ce allati ko allai ko allazina ko kuma aka ce jami'u ko kuma aka ce kullu, to wannan ya shafi kowa da kowa kenan. Ba ka cirewa ka ce bandawa ne sai in kana da dalilin da ya ce bandawa ne. In baka da dalili, al-aslu fil umumi an yabqa ala umumi. Yanzu nan da Allah ya ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, abin da yasa muka ce kullu bata shafi komai ba, dan Allah yayi togaciya ya ce fa asbahu la yura illa Masakinuhum. To a nan gurin ma da annabi ya ce kullu bid'atin dalala, da an samu riwaya ta ce illa bid'atu kaza wa kaza wa kaza, to shikenan. To amma wannan babu. Irin yadda nan da aka ce tudammira kullu shay'in, muka ce dai bata shafi komai da komai ba. Saboda me bata shafi komai da komai ba? Dan Allah ce fa asbahu la yura illa masakinuhum wa masakinuhum ashiya. An gane ko? To kai ma idan ka ce annabi ya ce kullu bid'atin dalala, sai a ce illa kaza, illa kaza, illa kaza, sai ka kawo sauran ababen da annabi ya ce banda su, banda su, banda su, ba za su shiga ba cikin kullu. In ko babu, to ƙyale kullu a yadda take, tufidul umum. Wannan shine ka'ida ta ilimi, ba ka'ida ta son zuciya ba. Wannan kuma yake cewa maganar itikafi, za a yi itikafi a masallacin da ba masallatai guda uku ba. Wannan mun tattauna tun bara, tun bara waccan shekara uku kullum muna magana akai. Zance mafi inganci, zaka iya yin itikafi a nan masallacin, zaka iya a na ƙofar Shehu, zaka iya a na ina ne. Duk masallacin da yake da limami ratibi ake kamsa salawati ko ake sallar juma'a, zaka iya itikafi a cikin sa. Wannan shine zance mafi inganci. Amma hadisin annabi da yake cewa babu itikafi sai a masallatai guda uku, wannan yana nuna kamalar itikafi ne. Daidai yake da hadisin da ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu in baka so wa dan uwanka abin da kake so wa kanka ba, ka fita daga musulunci? Kana da imani, amma imanin bai cika ba. To haka wanda ya yi itikafi a nan shi ma yana da itikafi, amma itikafin bai cika ba idan an kwatanta da wanda ya yi a masallacin Madina ko kuma masallacin Ka'aba ko Masjidul Aqsa. Wannan shine taujihin hadisin. Akwai cikin sahabbai da suka wajjaha shi haka, akwai cikin magabata manya da suka wajjaha shi haka, a cikin manyan malamai na zamanin mu kuma akwai wanda suka wajjaha shi haka. Wannan takardar da ke hannuna sanarwa ce ko ƙara tunatarwa ake da duk wanda zai shiga itikafi ya kiyaye dokoki da ka'idoji da suka dace. Mun duba wannan ka'idoji mun ga duka ba wanda ya ci karo da Qur'ani, ba wanda ya ci karo da hadisi. Amma ka'idoji ne da za su taimaka itikafin kai kai daidai, kamar cewa kar ka tsaya da wata, kar ka tsaya da wani a waje a cikin harabar masallaci, kar ka tsaya da wata kuna magana bayan ba matarka bace ba muharramar ka bace ba. Sannan kuma akwai ka'idojin da suka shafi tsafta, kar ka shigo da kayan wankan ka cikin nan, kar ka shigo da jikunkunan ka nan gurin, duk masu itikafi an ware musu inda za su ajiye jikunkunan su. Duka dai ka'idojin da aka karanta a nan gurin ka'idoji ne waɗanda sun dace, sun yi daidai. Don haka muke buƙatar yan uwa su ba da haɗin kai. Kuma dan Allah yan uwa da suke zuwa ko tafsiri ko sallah su rinka ba da haɗin kai ga yaran nan masu ayyukan agaji wanda suke ƙoƙarin tsara ababen hawa ga inda za ka yi fakin, ko kuma in za a fita zirga-zirgar mutane a dakatar da wannan kafin wannan, a dakatar da wannan kafin wannan. Dan Allah a rinka ba su haɗin kai. Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske su baro unguwannin su, yara masu kishin addini, amma sai su zo wani da an ce dakata ce ba zan dakata ba, wani ma ya zagi, wani ya faɗi bakar magana, wani ya faɗi abin da bai dace ba, ga azumi a bakinka. To musulunci addini na tsari, addini ne kuma na girmama juna. Da haka yaran nan yadda suke aikin nan sadaka fi sabilillah ya kamata a ba su haɗin kai. Sannan ko kuma waɗansu kuma masu yi musu aiki na jahilci, shine masu mai waɗanda idan yaran sun zagaya da akwatuna don karɓan taimako da suka shafi masallaci, wai sai su cewa yaran wai daidai suke da maroƙa na cikin gari. Kaga wannan jahilci ne. Lokacin da annabi ya je yake wa mata wa'azi, suke bayar da sadaka, wannan ta cire ɗan kunnanta, wannan ta cire aurewaranta, Bilalu ya je ya zagaya yana karɓa, shi ma daidai yake da maroƙa na cikin gari. Hadisin kuma yana cikin Bukhari. Ku daina aiki da jahilci, ku daina gaggawar zagi ko cin mutunci. Idan baka san abu ba sai ka tambaya. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In baka san abu ba kuma kar ka ce komai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah shiryar da mu, Allah gyara ayyukan mu. Jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 28, zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum, cikin suratu Muhammad. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 29. Amma dan Allah muna ƙara jan hankali game da waɗanda suke bin malam Sa'idu wajen jan baki, dan Allah su daina, dan Allah, dan Allah lokacin da yake karantawa kowa ya saurare. Shi ne ya dace da faɗin Allah ta'ala, wa za quri alqur'anu fastami'u lahu. Idan kai magana ko da karatun ka bi ka saba wa ka'idar ayar. Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk mai son rahama zai shiru ne. Duk mai son rahamar Ubangiji lokacin da mai jan baki ke jan baki za ka yi shiru ne ka saurara. To mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Lafazin am da ma'anar bal, wato kaman bal ce idrabiyya kenan, domin am al-munqati'a tana zuwa da ma'anar bal idrabiyya. Hasiba allazina fi qulubihim maradun, waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci sun yi tsammanin allan yukhrij Allahu adghanahum, Ubangiji ba zai fitar da abin da ke kunshe cikin zukatansu ba. Adghan jam'i ne na addighnu ko addaghinatu. Addaghinatu kuma shine kullun zuci, abin da ka kulle a zuciyarka dan cutar da musulunci ko dan cutar da musulmi ko dan cutar da wani dan uwanka, shine ake kira daghina. Su munafukai sun kunshe mummunan nufi a cikin zukatansu dan cutar da annabi ko dan cutar da musulunci, tsammanin su Allah ba zai saukar da wahayi ya fallasa su ba. Shine Allah ce am bari hasibal ladzina fi qulubihim maradun, waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafunci sun yi tsammanin Allah yukhrij Allahu adghanahum, Allah ba zai fallasa su ba, Allah ba zai bincika, ba zai bayyana, ba zai binciko abin da ke cikin zuciyarsu ya sanar da annabi ba. Walau nasha'u la'arainakahum bisimahum, inda mun ga dama la'arainakahum, da mun nuna maka su, mu ce wane munafiki ne, wane munafiki ne, da sai Allah ya turo mala'ika ya wuce yana nuna mutane ɗaiɗai kowa a gane shi a ce wane munafiki ne. Amma ba a ga damar hakan ba, da haka ba a yi hakan ba, da haka dai yanzu fala araftahum bisimahum, zaka gane su ta hanyar siffofinsu, siffofinsu da ake magana. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma zaka gane su ta hanyar lahnil qawl. Ban san yadda zan fassara lahnil qawl ba da Hausa. Su a larabci idan sun ce lahnil qawl suna nufin zancen da lafazin daban, ma'anar da mai zance kuma yake nufi daban. Zaurance kenan zai. A zahiri mutum zai iya fitowa ya faɗi kalmar ladabi a gabanka, amma kuma yana nufin zagi da ita. Za ku gane wannan cikin faɗinsu da suke cewa, da Allah yake cewa wa minhumul ladzina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Daga cikin su akwai wanda suke cutar da annabi, sai annabi ya zama uzun. Uzun shine mai duk abin da aka faɗa ya yarda. To kaga lafazin duk abin da aka faɗa mutum ya yarda ya iya zama yabo idan mutum ya zanto ba mai tuhuma ba ne, shi da an faɗa masa abu gwargwadon yadda zahirin ya abin nan zai gina akai, wannan ai yabo ne. Ya iya yiwa kuma kushe ake nufi da wannan, in mutum ya zanto dolo ne, duk wanda ya kaɗa shi nan sai ya kaɗu. Wanda su ba sa nufin ma'anar farko, me suke nufi ta biyu? Da haka sai Allah ya mayar musu da martani ce qul udhunu khairin lakum. Shi annabin duk da uzun ne, amma uzunu khairin ne ba uzunu sharrin ba, sallallahu alaihi wasallam. Idan an faɗi magana ta alheri ne sai ya karɓa ya kyautata maka zato, amma ba sharri ba, ba gulma yake ɗauka ba, ba a kawo masa gulma ya saurara, ba a zo a zagi wani a gabansa ya ƙyale. Qul udhun khairin lakum yu'minu billah wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatun lil ladzina amanu minkum wal ladzina yu'zuna Rasulallahi lahum azabun alim. Da haka lahanul qawl dai shine ka furta lafazi ma'anarsa daban, kuma kai abin da kake nufi da shi daban. To aka ce ta hanyar haka zai gane munafukai. Za su zo su yi rantsuwa su ce innaka rasulullah, Allah kuma ya ce ba haka ba ne ba, wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Za su zo su faɗi daddaɗan zance a gaban ka, amma ƙarya suke. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Duk wannan shine lahanul qawl. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawl wallahu ya'lamu a'malakum. Ubangiji ta'ala ya san ayyukan ku filla filla, wanda kuka yi danshi da wanda kuka yi ba danshi ba, wanda kuka yi da nufin kyautatawa da wanda kuka yi da nufin munanawa, duk Ubangiji ta'ala ya riga ya san su. Sai ta
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم.
Allah ce wala nabluwannakum, wallahi lalle za mu jarrabe ku, hatta na'lamal mujahidina minkum, har mu san masu jihadin cikin ku da gaske, wasabirina, da masu haƙuri wajen bin Allah, wa nabluwa akhbarakum, kuma za mu jarrabi zababbun cikin ku, zaratan cikin ku, ko kuma wa nabluwa akhbarakum, za mu jarrabi labarinku. Abin nufi ayyukan ku duk za mu labarta muku su, ko kuma abin nufi maganganunku da kuke faɗa sai mun jarrabe ku cewa shin abin da kuka faɗa da baka ɗin nan har birnin zukatanku gaske ne, ko kun faɗi maganar baka daban, abin da ke kunshe cikin zuciya daban. Ubangiji ta'ala ya yi rantsuwa sai ya jarrabe mu a nan gurin, wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum wa nabluukum bisharri wal khairi fitna allazi khalaqa al mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Allah ya rantsa sai ya jarrabe mu dangin jarraba daban-daban, ta alheri ko kishiyar haka. Menene hikimar haka? Hatta na alamar mujahidin minkum. Al-ilmu a nan ana nufin ilimi iri biyu ne da shi ilimi. Akwai al'ilmu sabiq, ilimi da ya riga ya gabata, kasancewar Allah masanin komai da kowa. Allah ya san komai tun kafin faruwarsa. Wannan ilimin sabiq kenan, ilimin da yake ta'alluki da kaddara. Akwai ilmi a nan gurin bi ma'ana mushahada, ilmi na mushahada, bayyanar da abin a sarari. Kafin Allah ya jarrabe mu ya san mai da'a, ya san marar da'a. An gane ko? Amma baya aiki da wannan ilimin nasa na tun fil azal wajen saukar da sakamako akan mutane, sai da ilimi na shahada ya jarrabe ka in baka yi ba, to yanzu ya bayyanar a fili ka ƙi, sai ya kama ka da sakamako. To da ya ce hatta na alama, wani irin ilimi kenan, na da na kaddara ko kuma ilimi na mushahada allazi yatarattabu alaihi aljaza'u? Na mushahada ake nufi, hatta na alamul mujahidin minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum. Me yasa aka sa masa na shahada? Inda Ubangiji ta'ala bai jarrabe ka da jihadi ba, bai jarrabe ka da sallah da zakka ba, ya sani tun fil azal cewa in ya ce ka yi ba za ka yi ba, to sai ya kama ka da azaba. Sai ka kafa hujja ka ce ya za ka kama da azaba Ubangiji bayan ko baka ce in yi ba na ki yi. Sauran jama'a ma sai ga wani bawa bai komai ba, Ubangiji ya kama shi da azaba, ko ba haka ba ne ba? Sauran jama'a sai su samu ta cewa to amma sai ya jarrabe ka ya ce yi, idan ka ki yi, kai da kanka zaka zama shaida kan cewa an ce kai ka ki, balil insanu ala nafsihi. Sauran jama'a za su gane an ce ka fitar da zakka ka ki, ranar tashin kiyama ana maka azaba za su ce lalle ka an yi masa wa'azi shine bai ci ba. An ce ka yi jihadi ka ki, ranar tashin kiyama an kama kana azaba za su ce lalle an faɗakar da shi ayoyin jihadi ya giji. Da haka ya ce ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Da dai Allah ba zai ƙyale mummune ba dan sun yi da'awar imani, duka mu ce amanna a ƙyale mu haka ba zai yi ba, sai an jarrabe mu da jihadi dan Ubangiji ya bayyana da waye mai imanin gaske, waye mai imanin ƙarya. Sai an jarrabe mu da zakka, sai an jarrabe mu da sallah, sai an jarrabe mu da kyautayi dan Ubangiji ya bayyanar wa sauran waye na gasken cikin mu, waye ba na gaske ba. Domin shi ya riga ya sani amma kuma zai bayyana. Da haka da ya ce hatta na alamar mujahidin minkum, ma'ana har mu bayyanar da masu jihadin cikin ku, ba wai har mu sani ba, dama can ya riga ya sani. An gane ko? Wa nabluwa akhbarakum innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, wa saddu an sabilillah, suka kautar da mutane daga bin hanyar Allah, suka hana su bin hanyar Allah, wa shaqqur rasula, kuma suka saba wa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta riga ta bayyana gare su, lan yadurru Allah shay'a, da dai ba za su cutar da Allah komai ba, kansu suka cuta. Wa sayuhbitu a'malahum, Da sannu Allah zai lalata ayyukansu. Ayyukansu da ya kamata a ba da lada ba za a bayar ba. Saboda mai kafaru, sun yi kafirci. Abu na biyu, saddu an sabilillah, sun hana wani bin Allah. Abu na uku, shaqur rasul min ba'd ma tabayyana lahum al-huda. Ga hadisi ya bayyana a gare su, manzon Allah ya faɗa cikin Bukhari, cikin Muslim, ko wani littafi cikin littafan sunna, ba su da hujjar da za ta ture wannan hadisin, amma su yin aiki da shi. Bai zama shaqur rasul ba? Ya zama shaqur rasul. Saba ma hadisi da ya inganta da yana cikin mushaqatur rasul, saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Abdullahi dan Umar bai ya faru da shi da ɗansa Bilal, kamar yadda hadisin ke cikin Bukhari kuma yake cikin Muslim. Me ya faru tsakaninsa shi da ɗansa Bilal? Abdullahi dan Umar ya koro hadisin da manzon Allah ke cewa kar ku hana mata zuwa masallaci in sun tashi zuwa masallaci. Ɗansa Bilal sai ga zamanin da suke ciki ya canja da zamanin da annabi ke ciki. Mata sun farar da waɗansu kagaggun al'amura. Mata sun zamanto ba su da kunya, ba su da da'a, akwai ƙarancin kunya, akwai ƙarancin da'a. Sai ya ce da babansa, wallahi sai mun hana su. Hujjarsa ba wai sai mun hana su don mu saba annabi. Dan a da ɗin annabi ya ba su dama su je dan mutanen kirki ne, yanzu ko tunda sun canja za mu hana su. Abdullahi dan Umar ce manzan Allah ya ce kar ku hana mata zuwa masallaci. Bilal ya ce wallahi sai mun hana su. Sai ce la ukallimuka abadan, ba ni ba magana da kai har abada. Manzan Allah ce kar hana su, ka sai hana su, kai waye, kai waye? Dan sa ne na cikin sa, bai kare masa magana ba. Hadisi ɗaya ya sabawa bisa ga ijtihadin sa, ba ganganci ba, amma mahaifin ya daina masa magana. To ina ga wanda zai sabawa hadisi ba wai bisa ga wani ijtihadi ba, bisa ga san rai kawai. Hadisin ya ci karo da bukatunsa na zuciya, ya ci karo da shi yadda yake so a yi, kawai sai saba ma hadisin. Wallahi ku kiyaye, ba maganar da za ta zama hujja a duniya sai maganar annabi. Duk wanda ba annabi ba, ko sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, dukan waɗannan mutane ne masu falala, sun tsara kowa cikin wannan al'umma, amma maganar su ba hujja bace cikin addini sai abin da annabi ya faɗa. In Abubakar ya faɗi magana shi kaɗai, sahabbai na iya taka masa birki, haka Umar, haka Usman, haka Ali, haka kowane sahabi cikin sahabbai. Shi kaɗai ya magana, maganarsa ba ta zama hujja. In sun haɗu shi da sauran sahabbai ne ta zama hujja, don ta zama ijma'i. Ko khulafa'ur rashidun din so huɗu su haɗe su faɗi magana dukkanin su, ita ma ta zama wani abu mai kanshin hujja, ko da ke wannan ma waɗansu malaman usul fiqh ba su sallama ba. Amma dai in dai ya zanto duk girman mutum kamar Abubakar Siddiq ko Umar dan Khattab ko Usman bai zama hujja ba maganar sa, waye kuma a yau maganar sa za ta zama hujja? Dole kowa maganar sa sai in ta dace da Allah ya ce annabi ya ce. Da haka ya ce innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqqu ar-rasul min ba'd ma tabayyana lahumul huda, duk waɗanda suka yi wannan aikin lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah komai ba, wa sayuhbitu a'malahum, Allah zai rusa ayyukansu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, wala tubtilu a'malakum, kar ku rusa ayyukanku. Me ake nufi da kar ku rusa ayyukanku? Domin rashin yawa Allah da'a din sai ya rusa aikinka, rashin yawa manzon Allah da'a sai ya rusa aikinka. Tunda can ya ce wa shaqur rasul min ba'd ma tabayyana lahum al-huda lan yadurru Allah shay'a wa sayuhbitu a'malahum. To yanzu menene abin da zai lamunce maka aikin ka ya ci gaba da zama daidai? Sai in ya dace da Allah ya ce annabi ya ce. Da haka ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasul, ko yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, la tubtilu a'malakum, kar ku rusa aikin ku, domin saba manzon Allah yana rusa me? Yana rusa aiki kenan. Ina fata an fahimta. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi, lalle waɗanda suka kafirta suka kautar da wani daga tafarkin Allah, summa matu wa hum kuffarun, sannan suka mutu suna bisa ga turbar kafirci, falan yaghfira Allahu lahum, Allah ba zai taɓa jikansu ba. Dukkan wanda ya mutu da kafirci babu shi babu gafara, babu shi ba rahamar Ubangiji. Allah tsare mu. Fadin wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa la tubtilu a'malakum, Faɗin ayar, waɗansu malamai cikin malaman mazhabar Malikiya na kafa hujja da ita bisa ga cewa idan ka fara aikin nafila ba za ka janye ba har sai ka yi sallama. Kafin ka shiga sallah take nafila, amma in ka kabarta ka ce Allahu akbar ta zama wajibi har zuwa lokacin da za ka yi raka'a biyun da za ka yi tahiya ka yi sallama. Haka in ka sake tashi, nafila da ke gabanka ba wajibi ba ce, amma da ka kabarta ta zama wajibi. Suka ce dawafi na nafila kafin ka shiga yake nafila, amma in ka shiga ya zama wajibi. Suka ce azumin nafila kafin ka fara yake nafila, amma in ka fara ya zama wajibi, dole sai ka karasa. Aka ce saboda suka ce Allah ce wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Imam al-Qurtubi ce a duk da ni dan Malikiya ne, wannan maganar ba haka take ba. Nafila tana nan a nafilarta, ba yanda za a yi dan ka shiga ciki ya mayar da kai wajibi. Yace amma wannan ayar tana magana ne kai tsaye dangane da wanda suka sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sabawa ta karara, to sabawar na rusa aikin da suka yi din wanda aka saba annabi. Amma wannan baya ciki, dan gashi ma annabi ya faɗa, wannan ba maganar Qurtubi din ba kenan, ƙarin bayani daga wajena. Gashi ma annabi ya faɗa as-sa'imu al-mutatawwi'u amiru nafsi, duk mai azumi na nafila ya zama shugaban kansa, in ya ga dama ya yi azumin sa, in ya ga dama ya karya, babu komai a kansa. Inda wajibi ne za mu ce ya karya ko ya ci gaba. Haka annabi ko ya faɗa cikin hadisi. Kuma suna kafa hujja da faɗin wannan aya bisa ga cewa kai ne ka zo masallaci ka kabarta sallah za ka yi nafila, sai liman ya shigo, sai aka fara iƙamar sallah. To yanzu yaya za a yi? Za ka ƙarasa nafilan ka ne ka zo ka bi farilla ɗin, ko za ka yanke ka zo ka bi limami? Menene abin da za ka yi? Waɗansu daga cikin malamai suka ce matuƙar za ka iya kammala nafila ka samu limami yana cikin raka'a farko bata kubuce maka ba, to sai ka ƙarasa sai ka zo ka bi. Bai kamata ka yanke sallar ka ba tunda Allah ce la tubtilu a'malakum, kar ku rusa ayyukanku. Waɗansu malaman suka ce a wannan aya tana nan a mazauninta daban, amma wanda ya fara nafila a masallaci liman ya shigo kuma aka fara ikamar sallah, to shi kan dole ya dakatar da nafilarsa, saboda hadisin annabi ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. In an fara ikamar sallah babu wata sallah kuma sai wacce kenan, sai ta farilla ɗin nan, takan nan sai ka yanke. Da haka ma waɗansu suke cewa ko ka ce assalamu alaikum ko kar ka ce assalamu alaikum, ko ka yanke ko baka yanke ba, in dai mai ikama ya fara Allahu akbar Allahu akbar duk tana nan, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salat, hayya qad qamatu salatu, to taka ta rushe, ko ka ki ko ka so ta rushe da kanta. Tunda annabi ya ce za uqimatu salatu wa qad uqimat bi qawli al-muqimi qad qamatu salatu, ta kan ta riga ta rushe, in ma ka cigaba dai kana bata lokaci ne. Ko ka yi raka'a nawa fa, in dai ya ce kada ka mata salatu magana ta kare, sallan ka kan ta rushe, ka tashi ka bi liman shine maganar ka, dan Allah ya baka ladan wannan niyyar da kai a can. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi thumma matu wa hum kuffarun falan yaghfira Allahu lahum. Duk waɗanda suka kafirce suka hana wani bin hanyar Allah kuma suka mutu suna kan kafirci, Allah ba zai musu gafara ba. Allah tsare.
فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Allah ce fala tahinu, kada ku yi rauni, ko musulmi kar ku bayyanar da ragwancin ku a fili, so ake ku zama jarumai, ku zama masu ƙwazo, masu himma, kar ku zama matsorata, kar ku zanto ragwaye, domin ragwancin ku da tsoron ku sai gadarwa da addinin a ɗauka addinin nan ragon addini, addinin ne matsoracin addini. Fala tahinu, kada ku yi rauni, wa tad'u ila salmi, ku ce za ku kira kafirai wai a zo a yi sulhu, a'a sai da su su kira, amma ku ku kira a zo a yi sulhu kar ku yi wannan. Wa antumul a'launa, alhalin ku ne madaukaka ko mummunai, an gane ko? Wallahu ma'akum, Allah na tare da ku, kar ku damu. Walan yatirakum a'malakum, Allah ba zai taɓa rage muku ladan ayyukanku ba. Walan yatirakum ay lan yanqusakum, Ubangiji ba zai taɓa tawaye muku, ba zai taɓa rage muku wato ainihin ladan ayyukanku ba. Ko kuma lan yatirakum lan yaqta'a ankum a'malakum, Allah ba zai taɓa yankewa ba, domin akan ce watara yatiru ga abin da ka yanke shi gaba ɗaya. Shi yasa manzon Allah ke faɗa cikin hadisi ingantacce, man fatathu salatul asri faqad watara malahu wa ahla.
Mutumin da sallar la'asar ta kubuce masa cikin jam'i ba tare da uzuri ba karɓaɓɓe a shari'a, hasaran da ya tafka a rannan kamar ya rasa dukiyarsa gaba ɗaya, kamar ya rasa gidansa da iyalinsa ne gaba ɗaya. Hasara kam sai ta rai shi kam. Faqad watara, an gane ko? Wato kaga mazi din ya tira kenan, an gane ko? Walan yatirakum a'malakum. To wannan aya ana alakanta ta da ayar da ke cikin suratul Anfal wadda Allah ke cewa wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah innahu huwas samiul alim wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. A can ayar Allah ce wa in janahu lis-salmi, idan sun karkata zuwa ga yin sulhu fajnah laha, kai ma bi su ayi sulhu din, su kafirai kenan. Nan kuma sai ce fala tahinu wa tad'u ila salmi, kar ku yi rauni ku rinka kira cewa a zo ayi sulhu. To sai waɗansu malamai suka ce wannan ayar kaman ta shafe waccan ce, waccan ce ta fara ba da izini a yi sulhu, sai wannan ta zo ta ce a daina. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, waccan ce ta shafe wannan, wannan ta ce kar ku kira sulhu, sai waccan ta ce a'a, in sun karkata ba komai a yi. To da wannan suka ce wannan ta shafe waccan, da wanda suka ce waccan ta shafe wannan, duk maganar su mai rauni ce. Ayar waccan tana can a mazauninta, wannan tana nan a mazauninta. Ita waccan ayar tana nuna idan kafirai suka tallata muku sulhu to sai ku karɓa. Wannan tana nuna ku kar ku tallata musu. Fala tahinu wa tad'u, kar a yi zanto ku ne za ku yi da'awar a zo a yi sulhu, wannan an hana ku. Duk yadda kuka kai ga abin nan, kar ku yi da'awar a ce a zo a yi sulhu, a zo a sasanta, a ku ƙyale su su nemi sulhu da kansu. Saboda wanda yake neman sulhu ya zama shine mai rauni, ya zanto shine rago, to ba a son ku bayyana da rago da ragwancin naku. Shi yasa aka ce wa antumul alaun, ku ne madaukaka akan kafirai, ko mu ne ku ne madaukaka, ko da sun fi ku yawa, ko da sun fi ku makamin ƙara dangi, ko da sun fi ku dukkan wani makami, antumul a'laun, ku ne madaukaka. Ko da ba ku da yawa a soja, ko da ba ku da yawa da yan sanda, antumul a'laun, ku ne madaukaka. Haka Allah ya faɗa. Abinda ake buƙata siffar imani ta tattare tare da mu, siffar imani da Allah cikakken imani, siffar imani da manzan Allah imanin gaske na yawa manzan Allah din da'a, siffar imanin da za ta koya mana kyautayi da tausayin juna da ƙaunar juna a tsakaninmu. Mu zanto kamar yadda annabi ya kwatanta mu, al-mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Sai annabi ya saka ya tsunsa haka, kal bunyan din kenan, yashuddu ba'dahu ba'da, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan siffar ita ake buƙata daga wajenmu. Sai Allah ce
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
Na'am.
إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم.
Allah ce innamal hayatud dunya, sanadai ita rayuwar duniya ɗin nan da muke ciki, la'ibun kamar wasa ce, wa lahawun da abu mai shagaltarwa. Wato yadda ka san wasa bai zama gaske ba, ana yin shi ne wani lokaci a koma gaske, to haka duniya ba gaske bace ba. Abin nufi ba ta da tabbas. A yau in ta tsora ka ta ce kai ne, gobe tana iya sauke ka ta ce ba kai ba ne. Yau yau sai a wuce ana maka jiniya da gada, gobe ka zo ka wuce kai kaɗai, wani ma bai san ka wuce ba. Yau ɗin nan ka zama fasa taro ana jiran ka dubu jiran mutum ɗaya, gobe kuma a waye gari ka zo wajen ma ba wanda ya san ka zo. Shi yasa wani ke cewa halafat lana Allah takuna uhudana wa ka'annaha halafat lana Allah ta rantsuwa ta yi mana duniya ba za ta saba alƙawalin mu ba, amma kai ka ce dama ta rantse ne sai ta saba alƙawalin. Ba ta da alƙawali duniya, ba ta da tabbas. Da haka Ibnu Qayyim ke cewa kamra'atin baghi la tarda bi zawjin wahid, yake cewa duniya yadda ka san karuwa haka take, mijinta ba ɗaya ba ne ba, da wancan da wancan da wancan da wancan ne. Saboda haka ba ta da tabbas cikin lamarin ta. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu wa in tu'minu wa tattaqu, in za ku yi imani kuma ku yi takawa, yu'tikum ujurakum, to Allah zai ba ku ladan ku, wala yas'alkum amwalakum, kuma Allah ba zai tambayi dukiyoyinku ba duka, kaɗan daga ciki ne zai ce ku bayar. Fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum, dan kaɗan ɗaya cikin 40 na zakka, 90 a 39 dun naka ne. To kaga ɗan kaɗan aka tambaya kenan. In yas'alkumuha, Inda a ce Allah zai rinka tambayar ku dukiyoyinku, yau ku bayar, gobe ku bayar, fa yuhfikum, ya nace muku wajen tambaya, tabkalu, da kun yi rowa. Shi yasa bai tambaye duka ba, bai tambayi rabi ba, bai tambayi ko da ɗaya bisa uku ba, sai tambayi ɗaya cikin 40. Shi kaɗai ce ku bayar. Dan Allah a nan gurin akwai musgunawa, akwai matsantawa? Shi ne ya baka duka, sai ce kawo ɗaya cikin 40, riƙe 39. Inda ya ga dama da sai ya ce kawo biyu bisa ukun dukiyarka, ka riƙe kashi ɗaya. In Allah ya haka ya zalunce ka? Dukiyar ta ce, kai kuma nasa ne, amma duk da haka bai maka haka ba, kawo ɗaya cikin 40. Da haka ya ce in yas'alkumuha fa yuhfikum, da Allah zai roke ku dukiyoyinku kuma ya nace muku wajen roko, tabkhalu, wallahi da rowa za ku yi. Wa yukhrij adghanakum, kuma da Allah ya bayyana da kullun zukatanku, da an gane kowa a cikin ku. Amma yan kadan ake tambaya ma yanzu gashi an gane, ballantana kuma an tambaya da yawa. Sallatin.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ce ha antum ha'ula'i, sai gashi ku waɗannan da ake magana da ku, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku don ku ciyar da dukiyoyinku wajen yada kalmar Allah, dan ciyar da musulunci gaba. Amma fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai marowata waɗanda suke rowa. Wa man yabkhal, to fa duk wanda yake rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, ya tabbatar cewa kansa yayi wa rowa, bai cuci Allah da komai ba. Wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Ubangiji ta'ala shine al-ghaniyyu, mawadaci wanda baya buƙatar wani abu wurin mutane, wa antumul fuqara, ko kuma ku ne talakawa mabukata, a kowane lokaci kuna da buƙata ga Ubangijinku. Wa in tatawallaw, wallahi in har kun juya baya ba ku ansa kiran Allah ba dangane da ciyar da dukiyarku, ciyarwa ta wajibi kamar zakka, kamar ciyar da iyali da sauransu, da ciyarwa ta nafila, duk kun ki ku zo ku yi aiki ga addini, kun ki, in haka ta faru, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya da waɗansu mutanen da ba ku ba. Duk wanda Allah bai wa dukiya ya yi aikin addini ya ki, sai Allah ya musanya, sai ya ba wani wanda zai zo ce ga dukiya ta yi. Duk wanda Allah bai ma ilimi ya yi wa ilimi hidima wa addini ya ki, sai Allah ya musanya da ranka, sai Allah ya kawo waɗanda kuma Allah zai ba su, su kuma su. Shine in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya musanya da waɗansu ba ku ba. Da kuna tsammanin ku ne, ku ne, har a waye gari ba ku ba ne ba, kuma ku ba ku san ba ku ba ne ba, an riga an wuce. Thumma la yakunu amsalakum, waɗanda za a musanya da ku din su ko ba za su zama irin ku ba. In ku marowata ne kuna rowar dukiya, ba za su yi ba. In ku marowata ne kuna rowar ilimi, su kuma ba za su yi ba. Shine sun la yakunu amsalakum. Wannan razanar ruwa ce ƙwarai da gaske. Wannan aya ta yi kama da faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ya waɗanda suka yi imani cikin ku, dukkan wanda ya ridde bar addininsa, dukkan wanda ya juya wa addini baya, baya tallafa addinin ya ci gaba, tare da cewa yana da halin da zai tallafa din, yana da ilimin, yana da mukamin, yana da kuɗin, yana da matsayin, fa sawfa yati Allahu biqaumin, da sannu a hankali a kusa Allah zai kawo waɗansu mutane, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna ƙaunar Allah, Allah ma yana ƙaunar su, azillatin alal mu'minin, mutane ne masu kaskantar da kai wajen mu'amala da yan uwansu mummunai, a'izzatin alal kafirin, amma suna nuna kafirai girman kai da isa, yujahiduna fi sabilillah, suna jihadi da gwagwarmaya don ciyar da addini gaba, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Sai Allah ce zalika fadlullah, samun haka din ga waɗansu mutane da ba a tsammanin za su zama hakan falala ce ta Allah, yutihi man yasha, da yake baruwa ga wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim, Ubangiji ta'ala mai yalwa ne kuma masani ne. Duk abin da kake tsammanin kana da shi, ka kiwa addini aiki da shi, ka tuna Allah ne ya baka shi, Ko baka san zai baka shi bai baka. Kuma a cikin gidanku ko nawa ne ya hana kowa ya baka. Wannan sai ya hana Allah ya ba wani gobe, ko da a cikin makwabtanka, ko da a cikin na ƙasa da kai, sai Allah ya raba wa waɗansu. Ya baka dukiya ka ki, sai ya raba wa waɗansu. Ya baka ilimi ba sai kai raba wa waɗansu. Duk abin da kake tsammanin Allah ya baka, to ba wai ya baka ba ne dan kai sunan ka wani, dan ya jarrabe ka ne. In ka ƙi yin amfani da damar, to shikenan sai ya ɗauke damar ya ba wani, kai kuma lokaci ya kure maka. Kana nan kana tuna jiya da shekaran jiya, irin matsayin da kake da shi na jiya da shekaran jiya, baka sani ba kowane minti 5 da suka karu a cikin rayuwa ana ƙara mantawa da kai ne. Ballantana awa 24, ballantana mako, ballantana har abin da baka sani ba sai zo baka mamaki, abin da baka tsammanin zai faru ya faru. Da haka ya kamata mutum ya amfani da lokaci kafin lokaci ya kure masa. Wannan ƙarshen suratu Muhammad kenan. Yanzu kuma za mu shiga cikin suratul Fath. Suratul Fath ita ce sura ta 48 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. An gane ko? Sannan kuma sura ce madaniya, tana kunshe da ayoyi 29. 29 ɗin nan dogaye ne ƙwarai da gaske. Idan an kwatanta da ta ɗazu 38 da wannan mai 29, to 29 nan ta kusan fin waccan tsawo. Dan saboda waccan ayoyin ta gajeru ne, wannan kuma dogaye. Babban abin da surar take magana akai, fatahu da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi lafazin al-fatahu galibi ma mun hausantar da shi mukan ce fatahi ko buɗe. To amma lafazin al-fatahu kuma yana ɗaukan ma'anar al-qada'u, yanke hukunci. An gane ko? Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Iftah bainana ma'ana yanke hukunci tsakanin mu wa bain qaumina, tsakanin mu da mutanen mu, bil haqq wa anta khairul fatihin. Kai ne sai masu yanke hukunci. Al-fatihu mai yanke hukunci kenan. Al-fatahu shine hukunci din, ko al-fatahatu kuma kotu kenan. An gane ko? Da haka al-fatahu yana ɗaukar ma'anar yanke hukunci, yana ɗaukar ma'anar buɗi din ko kuma kotun nasara. To wani irin fatahi ne ake nufi da wannan sura? Za mu gani a ciki tare da taimako da za mu nema na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim da waɗansu su don su fayyace mana menene fatahu din. Shi shine fatahu Makka kamar yadda muka saba ji, ko kuma a fatahu Khaibar kamar yadda waɗansu suke faɗa, ko kuma sulhul Hudaybiyya din shine fatahu. Hadisan manzon Allah ne za su yanke hukunci, ba maganar wani ba. Mai Allah ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
Bayan bismillah Ubangiji ce inna fatahna laka fathan mubina. Inna lalle mu fatahna laka fathan mubina, mun yi maka buɗi, buɗi wanda yake mabayyani, mun baka nasara, nasara mabayyaniya. Mun yi maka hakan ne liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik, domin Ubangiji ta'ala ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka, wa ma ta'akhkhar, da abin da ma nan gaba za ka yi yayi jinkiri bai riga ya faru mana zunubai din, duk Allah zai gafarta su gare ka. Wa yutimma ni'matahu alayk, kuma Ubangiji zai cika ni'imarsa a gare ka. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, kuma ya shiryar da kai tafarki wanda yake madaidaici. Wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma Ubangiji zai taimake ka ya baka nasara, nasara wadda take madaukakiya, ba nasara ta kasa ba, nasara ta kololuwa, nasara ta sama, ita ce nasran aziza. To wannan farkon ayoyin kenan. Ubangiji ta'ala yana ba da labarin yayi fatahi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an yi masa wannan fatahi ne li yakfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan yana daga cikin khususiyya din annabi. Ba wani mutum da za a ce an gafarta masa gaba da baya in ba annabi ba. Dukkan hadisai da suke nuna mana falalan aiki, akwai hadisai manzon Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Akwai kuma man sama ramadana Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya azanci Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, Allah zai gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. Wanda ya qiyamul layl cikin Ramadan yana mai neman lada, yana mai imani, za a gafarta masa abin da ya wuce. Sai dai kaji an ce gufir lahu ma taqaddama min dhanbihi, an yafe masa abin da ya wuce, amma ba za a ce wa mata akhara ba, sai manzon Allah. Manzon Allah ne kadai aka ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima. Dan Allah ya cika ni'imarsa gare ka kuma ya shirye da kai tafarki madadaci. Mecece ni'imar da Allah yake cewa zai cika ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ita ce ni'imar musulunci. Ni'imar da Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Kaga ne ya ce wa yutimma ni'matahu alayk, san ya ce wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ita ce ni'imar musulunci. Lokacin da wannan aya ta sauka ko lokacin da wannan sura ta sauka gaba ɗaya, a lokacin ni'imar bata riga ta cika din ba, har ma musulmai suna ganin wani kaskanci ya same su, har suna ganin akwai wani rashi tattare da su, amma Allah ce zai cika musu ni'imar kansu da mu. Gane ko? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Umar dan Khattab, Allah shi kare yadda a gare shi. Umar dan Khattab ke cewa mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tambaye shi bai bani ansa ba. Aka jima na sake masa tambaya bai bani ansa ba. Karo na uku na sake tambayar sa dai manzon Allah bai bani ansa ba. Yace can sai nace sakilat ummu Umar. Umar kuma Allah wadare dai da abu halin da Umar ke ciki. Yaya nake ta tambayar manzon Allah ya hana ni ansa, kuma dan naci ina ƙara tambayar sa. Yanzu wannan ba zai sa in fusatar da shi ba? Yanzu wannan ba zai sa mun damuwa ba? Umar dan Khattab ya ce fa harraktu ba'iri thumma taqaddamtu amama an-nas. Yace daga nan gurin sai na ƙyale annabi, sai na zaburar da wato abin da nake haya a kai na raƙumi na dan in je can gaba in yi nesa da inda annabi yake. Wa khashitu an yunzala fiyya alquran, ina tsoron kar wata aya ta sauka a kaina cewa na musguna wa annabi ko na yi wa annabi ba daidai ba, bari in maza in bar wajen kar aya ta sauka ta ja kunne na. Umar ya ce fama na shibtu an sami'tu sarikan yasruku bi. Ban daɗe can inda na ji din ba sai ga wani yana kira da babban murya, Umar kai ina Umar yake? Yana leke yana nema na. Fa qultu, Umar ya ce sai nace laqad khashitu an yakuna nazala fi Qur'an. Kaga fa dama na ce ina jin tsoron kar Qur'ani ya sauka a kaina, ban san me ya faru ba. Faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen manzon Allah, fa sallamtu alaihi, sai ne masa sallama. Fa qala, sai manzon Allah ce laqad unzilat alayya laylata suratu. Yace a wannan daren an saukar mun da wata sura, lahiya ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shamsu. Wannan surar ita na fi ƙauna a duniya sama da duk abin da rana ke leƙowa ta gan shi a duniya. Thumma qara'a inna fatahna laka fathan mubina. Sannan sai karanta inna fatahna laka fathan mubina. An fahimta ko? Yanzu mun fahimci saukar wannan sura, manzon Allah ya ƙirga ta a matsayin wata babbar kyauta, cewa ta fi dukkan abin da rana ke leƙowa a kansa a sararin duniyan nan. Idan ka ƙara gaba kaɗan dai cikin Bukhari akwai hadisin Anas dan Malik, shi kuma ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, ya ce fatahan mubina ɗin nan al-Hudaybiyya, sulhun da aka yi na Hudaybiyya shine fatahan mubina din da ake nufi a cikin wannan. An gane ko? Idan ka ƙara gaba a cikin dai Sahih Bukhari dai kuma, ko da yake wannan riwayar Muslim ce zan hikaito mana, a cikin Sahih Bukhari har ma Muslim ya ruwaito, Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi, shin ba akan gaskiya muke ba? Kafirai suna kan barna a wajen sulhul Hudaybiyah kenan. Annabi ce ƙwarai mu ne kan gaskiya, su suke kan barna. Yace idan an kashe mu, waɗanda aka kashe cikin mu ba suna yan aljanna ba? Ce eh haka ne. Su kuma kafirai in mun kashe su gawakin su ba suna wuta ba? Annabi ce eh. Ita to dan haka ne, dan me za mu yadda da sulhu mu karɓi kaskanci wurin kafirai? Dan me ba za mu zo ba mu shiga Makka din ko da ƙarfin tsiya har Ubangiji ta Allah ya dora mu akan su? Sai annabi ya ce ni dai na san manzon Allah ne ni, kuma na san Allah ba zai taɓa kunyata ni ba. Bai kara komai ba kan wannan kalma, ya ƙyale Umar dan Khattab. Sai Umar dan Khattab ya koma gefe guda yana cikin fushi. Da abin ya dame shi, ka san abu ya dame ka in baka je ka faɗa wani ba za ka ji daɗi ba. Sai ya tashi kuma sai ya nema Abubakar shi. Yace wa Abubakar ba akan gaskiya muke ba ne ba? Yace wallahi Umar akan gaskiya muke. Kafirai ba mabarnata ba ne? Ce mabarnata ne. Yace to dan me za mu karɓi kaskanci?
Yace ai annabi dai manzon Allah ne kuma Allah ba zai kunyata shi ba. Abubakar bai ji lokacin da annabi faɗa Umar wannan maganar ba, amma ya maimaita mishi abin da annabin ya faɗa masa. Yace ba ka imani da shi ba? Yace na imani da shi. Yace me zaka tsaka bata lokaci, abin da duk ya ce kai kai, kar ma ka damu. Umar dan Khattab ya ce sai na koma gefe guda, ina can ina tsaye, sai aka saukarwa da annabi wata sura, sai ya aika wuri na, sai ya ce a kirawo ni, fa aqra'ahu iyaya, sai ya karanta mun wannan surar. Fa qala ya rasul, sai Umar ya ce ya Rasulullah, a huwa fatuhun, yanzu wannan sulhun da aka yi na Hudaybiya shine fatahu din? Wannan sulhun da aka yi yanzu wannan shi za a sawa suna fatahu? Qala na'am, ya ce ƙwarai wannan shine fatahu din da Allah yake nufi, inna fatahna laka fatahan mubina. Fa tabat nafsuhu, daga nan sai hankalin Umar ya kwanta, wa raja'a, sai koma inda yake. To ashe da Allah ce inna fatahna laka fatahan mubina, lalle za mu yi maka buɗi buɗi wanda yake mabayyani. Me ake nufi da fatahan mubina a nan gurin? Sulhul Hudaybiya, ba fatahu Makka ba. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa fatahu Makka, fatahu Makka, fatahu Makka, ba kuma fatahu Makka ake nufi ba. Ina fatan kun fahimta. To menene sulhul Hudaybiya? Kuma a yaushe aka yi sulhul Hudaybiya? A taƙaice sulhul Hudaybiya sulhu ne da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka. Wannan sulhu an yi shi cikin watan Zulqa'ida a shekara ta 6 bayan hijira. Shekara ta 6 bayan Annabi ya hijira zuwa Madina, a cikin watan Zulqa'ida manzon Allah ya taho shi da sahabbai za su zo Makka dan su yi umara. Sai suka zo daidai wurin da ake da wata rijiya da ake kira Hudaybiya. Sai manzon Allah ya sansani a wajen, ya ce a je a faɗa wa mutanen Makka cewa ba yaƙi muka zo ba, ga mu da harami a jikinmu, umara muka zo. Kada su ce za su fuskance mu da faɗa, su ƙyale mu mu je ɗakin Allah mu yi ibada mu fito mu tafi. Wa zai tura? Sai annabi kira Abubakar Siddiq ya ce kai ya kamata ka je. Abubakar a ya kira kai Umar dan Khattab ya ce kai ya kamata ka je. Umar dan Khattab ya ce a a manzon Allah, cikin Banu Adi ƴaƴan dangina kusan ba wanda ya rage cikin Makka sai ƴan kaɗan. Su ne waɗanda zan iya shiga maka ƙarƙashin kulawarsu da kariyarsu, za su zale takobi su bani kariya duk da ba su musulunta ba, amma yanzu babu su cikin garin Makka. Ba ko wanda Qurayshawa ke jin haushinsa a duniya irin ni. Da haka ni a ra'ayina ka samu wani mutum wanda yake dan dangi ne a Makka, wanda in ma ba za a ƙyale shi dan Allah ba to a ƙyale shi dan danginsa. Da haka ka tura Usman dan Affan. Sai annabi kira Usman dan Affan ya ce je ka je ka faɗa wa Qurayshawa cewa ba mun zo yaƙi ba ne, mun zo ne dan mu yi umara mu koma garin mu. Da haka su ƙyale mu mu zo mu yi umara mu koma, ba faɗa muka zo ba. Usman dan Affan sai ya shiga cikin garin Makka. Da ya je ya sami Abu Sufyan cikin shugabannin Qurayshawa gaba ɗaya, ya ce abin da manzon Allah ya turo ni da shi kunji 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 kunji, ya ce muku kaza, ya ce muku kaza, abin da ya zo muku da shi ba rigima bace ba, umara kawai za mu zo mu fita mu koma. Kafiran Makka suka shawarta suka ce ai yanzu abin kunya ne a wurin mu, mun kafsa da annabi a Badar, mun kafsa da shi a Hudu, mun yi kaza, yanzu kuma aji ya zo garin misalin alin ya fita, sai dariya su ce mun zama ragwaye. Suka ce kai Usmanu, ka je ka faɗa masa ba zai shiga ba wannan shekarar, mun ƙi mu yadda ba, amma kai in kana so ga ɗakin nan je ka yi ɗawafi ka yi sa'ayi ka yi umar ka tafi. Usman dan Affan ya ce ma kuntu li atufa hatta yatufa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zan taɓa yin ɗawafi ga ɗakin Ka'aba ba sai in manzon Allah ya riga ni. Ku riƙe kayan ku, in dai wannan alfarma ce ta in je in yi ni kadai ba zan yi ba. Annabi na can bayan gari tsakaninsu da Makka mil 6. Sai masu jita-jita suka zo suka cewa annabi ai an kashe Usman dan Affan. Annabi ce sun kashe Usman, aka ce an kashe shi. Yace to kuwa in dai har sun kashe Usman, duk da ba mu shigo da shirin fada ba, to za mu shiga cikin Makka ko da ƙarfin tsiya. Yace wallahi la uqatilannahum hatta tanfarida salifatun. Yace sai na yaƙe su ko da za a cire kaina gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya zo ya tsaya gindin wata itaciya, ya ce man yubayi'uni, wane ne zai mun mubaya'a? Sahabbai suka shiga layi, kowa ya ɗora hannunsa kan hannun annabi kan cewa yayi wa annabi mubaya'a akan mutuwa. Wani ya ce na yi mubaya'a ba zan gudu ba, ko ka ce akan mutuwa ko ka ce ba za ka gudu ba, dai duk ɗaya ne, dai in baka gudu ba mutuwa na iya zuwa. Haka suka yi wa annabi mubaya'a. A lokacin Usman dan Affan baya nan, sai annabi ya ɗaga hannunsa ya ce wa hazihi an Usmanu, ya ɗora akan hannun, ya ce wannan hannun a madadin Usman dan Affan. Wani sahabi yake cewa yo ba gara ma a ce ba ka da hannu ba, annabi ya ɗauki hannunsa ya sa ya ce a madadin naka da a ce naka ka sa a nashi. Ma'ana a lokacin a wannan mubayar gaba ɗaya wa ya fi kowa rabota?
Usman dan Affan duk da baya wajen, saboda annabi ya wakilci, hannun annabi ya wakilci nashi. Annabi ya aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi ya riga ya gama mubaya'a. Salmatu bin al-Akwa ya shiga layi da farko yayi mubaya'a, aka daɗe ya sake shigowa layi ya sake mubaya'a, aka daɗe ya sake shigowa sahun ƙarshe mubaya'a har sau uku, saboda kwaɗayin san biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane nawa ne suka yi masa mubaya'a? Mutum 1,400. Wannan ita ce ruwaya mafi inganci, waɗansu sun ce 1,500, amma 1,400 dukkan su sun yi mubaya'a ko dai akan mutuwa ko ba za su gudu ba. Haka suka kasance. Shine sai Allah ya saukar da laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim wa asabahum fatahan qariba. Ya saukar da wannan cewa Allah ya yarda da mummunan da suka yi mubaya'a da kai a ƙarƙashin itaciya. Allah ya san abin da ke cikin zukatansu na imani, da haka ya saukar da nutsuwa ta tare da su subhanahu wa ta'ala. Kuma manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce dukkan wanda ya mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar nan ba zai shiga wuta ba. La yalijun nara ahadun baya a tahta shajara. Haka hadisin Muslim ya nuna. Mutum 1,400 cikin zaratan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi ya tsaya yana jira za a tafi hayya alal jihad, sai ga sako ya zo Usman ya dawo. Sai manzon Allah ya dakatar da sojojin su cewa to a dakata. So ko mutanen Makka sai suka yi ta turo da jakadu ɗaya bayan ɗaya, su Urwa ibn waye, su wane ne wane ne, su Abu Budayl, su waye, har suka turo manzon su na ƙarshe wanda zai zo a yi sulhu da shi, shine Suhail ibn Amr, wanda shi suka turo don a yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa dai su ba sa son a shiga Makka wannan shekara, suna son sai shekara mai zuwa ko dai wani lokaci na gaba, dan kada ya kasance sun shiga cikin kaskanci. Sai manzon Allah ya ce to a zauna a rubuta sulhu. Manzon Allah ya zauna, ya umarci sahabbai ana rubutawa, ya umarci mai rubutu na rubutu, yana imla'i. Sai ce haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullahi. Sai Suhail bin Amr ya ce dakata a nan gudu. Tun daga farko daga bismillah aka fara, ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Suhail bin Amr ya ce dakata, mun san Allahu, amma da Ar-Rahman da Ar-Rahim kan ba mu sani ba, a goge su. Ka rubuta yadda muka saba tun da can, bismika Allahumma, bismika Allahumma, kar ka ce mana wani Bismillahir rahmanir rahim. Manzo Allah ya shiru ya ce to a goge da kalmar Rahman da kalmar Rahim, aka goge. Sannan aka je gaba, haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi Quraishan. Wannan shine abin da Muhammad Rasulullahi yayi sulhu da Quraish. Sai dakata, goge kalmar Rasulullahi. Sai in mun yadda kai Rasulullahi ne, ma hana ka shiga garin mu, ma yaƙe ka a Badar da Uhudu, ai ba mu yadda ba. Kai kana nan tsagwaran ka, sunanka Muhammad dan Abdullahi, haka za a rubuta. Manzan Allah ya ce na san ni manzan Allah ne ko da kun kareta ni. Ya ce mai rubutu goge kalmar Rasulullahi. Ali ya ce ba za a goge ba. Sai ka goge na ce. Ali ya ce ba za a goge ba. Manzan Allah da kansa ya sa hannu ya goge, ya ce a rubuta Muhammadu bin Abdullahi, Muhammad dan Abdullahi. Wannan shine abin da Muhammad dan Abdullahi ya yi sulhu da mutanen Makka bisa ga cewa ya ce ina so in je in shiga umara ne in fito ba tare da faɗa ba. Suhail bin Amr ya ce ba bana ba, sai shekara mai zuwa, ba za ka shiga ba yanzu. Manzo Allah ce ba za mu shiga ba yanzu, aka ce eh, ce ba komai, ba za mu shiga ba yanzu sai shekara mai zuwa, Allah kai mu lafiya. A je na gaba, dukkan wanda ya sai suka ce kai yanzu ka faɗi naka, ƙyale mu karasa sauran. Dukkan wanda ya yi ridda daga musulunci ya dawo kafirci za mu riƙe shi, amma duk wanda ya fita daga kafirci ya dawo cikin ku ko musulmi za ka kawo mana shi. Kun fahimci wannan? Idan mutum ya yi ridda ya bar musulunci ya koma wajen su, za su yi me? Za su riƙe shi. Amma in mutum ya shiga musulunci dole annabi ya mayar da shi wurin su kuma. Manzo Allah ce an yarda, an yarda. Ana cikin wannan magana sai ga wani bawan Allah Abu Jandal ya fito daga Makka, ya gudu yana daure da mari da sasari duk a jikinsa, an azabta shi da menene saboda ya musulunta. Yana zuwa ya faɗi gaban musulmi, sai Suhail bin Amr ya ce ga mutumin farko da zaka fara ba mu shine wannan. Manzo Allah ce an baku. Wannan duk yana cikin Bukhari, duk yana cikin Muslim.
Yace an ba ku, ku ɗauke shi ku tafi. Abu Jandal ya ce yanzu na musulunta an azabtar da ni a mayar da ni wurin su. Manzo Allah ce ka haƙura, Allah ba zai kunyatar da kai ba, zai kunyatar da addinin sa ba ko. Haka aka yi wannan sulhu, aka tashi aka tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba ruwansa, sahabbai kowa ransa ya ɓaci. A nan ne Umar dan Khattab ya zo same shi, yace wa manzon Allah ba da gaske muke ba mu addinin ne? Da gaske ke. Ce waɗancan ba makareta bane ba? Ka ce ƙarya suke. Yanzu idan an kashe mu ba aljanna zamu ba? Yace eh. Waɗancan in an kashe su gawawakin su ba su? Yace eh. Ce to dan me zamu karɓi gaskanci? Dan me wannan ai gaskanci ne manzon Allah. Manzon Allah ce ya haƙuri, Allah ba zai kunyatar da ni ba. Ya je wurin Abubakar, Abubakar ma ya faɗa masa haka. Sahabbai duk suna cikin damuwa dan ba su yadda da wannan sulhun ba, sun sallama wa annabi ne, amma su a zaɓin su sai da ayi a gumurzu duk abin da zai faru ya faru. To daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, dama ka'idar wanda ya ɗauko aikin hajji da umara idan an tsare shi akan hanya sai yayi cire ihramin sa, yayi aski, ya koma gida. Yace ku tashi ku je ku yi aski, kowa cire ihramin sa mu koma Madina. Ga su fa tsakaninsu da Makka mil 6, yanzu za su koma Madina. Sai sahabbai suka yi shiru kamar ba su ji manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya shiga bukkar sa wurin matarsa Ummu Salma, yace da ita mutane sun halaka, na ce da su su yi kaza sun ki. Ta ce abin da za ka yi, ka je gaban su ka kirawo mai aski ya fara ma, ka cire ihramin ka sa kayan gida ka gani, ka yi shiru ka ce musu komai. Sai manzon Allah ya zo gaban sahabbai ya cire kayansa, a ya sa aka masa aski, ya cire kayansa ya sa na gida. Sannan sai sahabbai kowa kuma a guje ya je na ta abin nan. Umar dan Khattab cikin tambayoyinsa yace wai ba ka ce ma kai mafarki ba za mu shiga Makka, la tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah? Yace eh, na ce maka za mu shiga ba, amma na ce maka wannan shekarar. To haka manzon Allah yayi umara, a haka yake yayi aski, ya cire abin da ya sa kayan gida, duk sahabbai suka cire suka sa kayan gida. Akan hanyarsa ta koma Madina ne aka saukar da wannan inna fatahna laka fatahan mubina gaba ɗayanta. Gaba ɗayanta akan wannan hanya aka saukar da ita. Ina fata an fahimta. To yanzu wannan abin da aka yi dai kowa ya ga me aka yi. Yanzu ya aka yi wannan za a sa masa suna fatahu. To inda za a sa masa suna fatahu din, a wannan lokacin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga cikin Makka da ƙarfi, akwai musulmai da dama da sun shiga musulunci amma sun ɓoye. Kuma su musulmai da annabi da sahabbai ba su san su ba, kila su je su karkashe su suna tsammanin kafirai ne. Ɗaya kenan. Na biyu, za a kashe adadin kafirai da dama suna kan kafirci ba su musulunta ba. An gane ko? Amma jinkirin da aka yi cikin wannan shekara biyu kafin a zo a yi fatahu Makka a shekara ta 8, da can annabi ya zo da mutum 1,400, da aka zo fatahu Makka sai gashi ya zo da mutum 10,000 cikin sojojin yaki. Wannan ba fatahi bane ba? To shi ne fatahu mubina din ai. Shi ne fatahu mubina din. Ba Makkan ce fatahu mubina, Hudaybiya da ta buɗe ƙofa mutane suka shiga musulunci, ita ce fatahu mubina. Saboda da aka yi wannan sulhun aka koma gida, da yawa daga cikin kafiran Makka sun sakewa kansu lissafi, suka ce kai wannan mutumin da gaske yake ba dan rigima bane ba, in dan rigima ne ba zai karɓi wannan ba. Kuma waɗanda suka yi sun ɓoye musuluncin su suka samu suka rinka yin hijira suna komawa Madina. Da haka da haka kuma annabin ya ƙara ƙarfi da ya zo cikin mutum 10,000, su Abu Sufyan duk ba guduwa suka yi ba. Kuma da kanshi ya zo da cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira, wanda ya kaza ya tsira. Domin yanzu na addinin ba na tashin hankali bane, so ake a sakan masa mara ya yaɗu. In mutum ya ce zai dakatar da shi to shine rigima take. Amma ka yi naka in yi nawa, ka tallata naka in tallata nawa, a ga mutane su yi hukunci su ɗauki wanda yake shine daidai. In kai har ka ce ba za ka yi kafirci ba za ka yi imani ba, kar ka tilasta mun kuma ka ce ni kuma ba zan yi imanin ba sai na koma kafircin ka. An gane ko? To a taƙaice dai wannan shine sulhu Hudaybiya. Allah ce wallahi rijalun mu'minun nisa'un mu'minatun kan gaba, ba dan waɗansu mu'minai maza da mata ba da baku san su ba, da ya umarce ku ku shiga ciki ku je ku yi, amma idan ku je fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm, sai ku je ku karkashe su, kuma ƙarshe Allah ya fushi da ku ba tare da ilimin ku ba, kun kashe mu'minai. Da haka sai aka dakatar. Law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum, inda a ce sun fita sun bar can gurin da an azabtar da kafirai azaba wanda take mara jini. To ina ganin wannan dai shine sulhu Hudaybiya ta kace, kuma surar gaba ɗayanta tun daga nan inda muka fara har zuwa ƙarshe za mu yi ta tattaunawa ne akan hukunce-hukunce da fa'idoji da ke cikin sulhun har ya zuwa ƙarshe da kuma darussa da ke cikin insha Allah ta'ala. Amma saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa zama Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 14 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne ƙarshen aya ta 3 cikin wannan sura mai albarka, suratul Fath. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 4. Kafin haka akwai tambaya guda biyu. Mai tambayar farko yana tambaya ne dangane da matsayin mutumin da ake bin sa bashi bai samu ya biya ba kuma har ya mutu, kuma ba ya da wanda zai biya a madadinsa. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dukkan wanda ya mutu ya bar dukiya to a baiwa magadansa, amma dukkan wanda ya mutu ya bar bashi ko ya bar yara ƙanana fa ilayya wa alayya, to a zo wurina in biya, kuma a zo mu kula da 'ya'yansa mu tarbiyyance su. Sai waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan bisa ga cewa dukkan wanda yake shugaba na al'umma shine ya kamata ya riƙa jibintar nauyin bashi da ke kan talakawa da suka kasa biya, ba irin waɗanda suke cin bashin banki ba bisa ganganci sun san ba za su biya ba sai dan suna da alaka da gwamnati ko suna da alaka da masu bankin ko wani abu makamancin haka. A'a, bashi na fi sabilillahi, ya so ya biya, Allah bai bashi halin biya ba har ya mutu, to kamata ya ce gwamnatin jiha ta biya ko karamar hukuma ta biya ko kuma jama'a su yi karo karo su biya masa, dangi da makwabta da yan uwa, don su sauƙaƙa masa tambaya a gobe kiyama, ranar tashin kiyama. Amma matuƙar ba a biya masa ba to lallai sai an tambaye shi gobe kiyama. Mai tambaya ta biyu kuma suna tambaya ne dangane da cewa kwanaki kaya bayanin cewa ba za a rinka yin zikiri ba a cikin jam'i, ana farawa tare ana karewa tare. To amma ga waɗansu hadisai guda biyu duk suna cikin Sahih Bukhari. Ɗaya daga cikin su yana cikin babin Idi kamar yadda shi mai tambayar ya rawaito cewa wato a ranakun tashrik hadisi ya tabbata Abdullahi dan Umar da Abu Huraira sukan je kasuwa suna faɗin takbira da ƙarfi ko mutane suna yin takbira a bayansu. Hadisi na biyu kuma Umar dan Khattab ya rinka daga murya da takbira shi ma Amina daga cikin bukkarsa, kuma mutane in sun ji kuma suna yin takbira a bayansa. Da dai abin da ka ambata har zuwa ƙarshe. Waɗannan hadisai duk ingantattu ne kuma duk gaskiya ne, duk suna cikin Sahih Bukhari, sai dai ba sa nuna cewa za a yi zikiri cikin jam'i. Saboda takbira ɗin da Abdullahi dan Umar yayi shi da Abu Huraira ko wanda Umar dan Khattab yayi ko dukkan wanda wani sahabi yayi, idan ka lura kai kanka ka iyakance abin da ayyamu tashrik Amina, to zikirin da ake yanzu cikin jam'i shi ma ayyamu tashrik ne. Wannan kenan. Na biyu, da wanda duk waɗancan sahabbai suka yi sun yi ne da siffar tazkir. Mutane sun gafala suna zaune a cikin kwanakin Mina, kwanakin da Allah ya ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, sun manta. Sai Abdullahi dan Umar ya zo ko Abu Huraira sai rara ka kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ko na lafazi makamancin wannan. Idan yayi yaji gwargwadon yadda zai sanatar da mutane, wancan ya ci gaba da yi, wancan ya ci gaba da yi, sai kuma ya tafi sai ƙyale. Amma ba wai ya zo ba ne ya jama'a ku zo mu yi zikiri tare, su fare tare su kare tare, suna tasuwa ne, tazkir ne kawai. Ya ji mutane sun gaba da sai yayi. Ka duba sharhin hadisan cikin sahih, cikin Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, ko ka duba cikin Umdatul Qari na Imam al-Aini shi ma dai sharhin Sahih Bukhari. Insha Allah zaka ga bayani makamancin wanda na faɗa maka. An kare kenan ko? To aya ta 4 za mu tashi akan ta. Muna cikin suratul Fath. Mun karanta jiya Ubangiji ta'ala ya ce da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama inna fatahna laka fathan mubina Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka nasran aziza. Kuma mun ambaci abin da ya faru a sulhul Hudaybiyya, tare da cewa ga irin abin da kafirai suka sharɗanta wa annabi, ga kuma irin yadda annabi ya haƙurin karɓa sallallahu alaihi wasallam, ga irin yadda sahabbai da suka hau kujerar naki amma daga baya suka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin sakamako da aka samu mai kyau a ciki. To a abin da na faɗa a jiya, na bayyana cewa wannan sulhu ya tabbata cikin Sahih Bukhari, ya tabbata cikin Muslim. Wato shi sulhun yana da bangarori daban-daban. Farkon kissar akwai inda yake Bukhari ya ruwaito, amma akwai inda kuma Imam Bukhari bai ruwaito ba daga cikin kissar. Imam Nasa'i ya ruwaito cikin sunan ɗinsa, ko Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, ko kuma cikin Asiratun Nabawiyya na Ibn Hisham, dukkanin su da ruwayoyi ne ingantattu. An fahimta ko? Amma filla fillan kissar Bukhari wani ɓangare ya ruwaito, bai ruwaito sauran bangarori ba, amma dai dukkanin su sun inganta ta hanyar ruwayoyi. Dukkan wanda ya bi ka'idar tabbatar ruwaya zai tabbatar duka sun inganta. To sai Allah ce mai a cikin aya ta 4, huwa allazi anzala sakinata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم، وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
Allah ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Shi Allah shine wanda ya saukar da as-sakina, bi ma'ana at-tuma'anina, natsuwa da kwanciyar hankali fi qulubil mu'minin, a cikin zukatan mummunai. Suka amince da abin da manzon Allah ya zartas na hukunci, suka karɓi sulhun da annabi ya karɓa, ko da yake a karan farko da waɗansu sun nuna ba su ji daɗin abin ba, amma daga ƙarshe suka natsu suka yarda. Liyazdadu imanan ma imanihim, dan su ƙara imani ɗoriya akan imaninsu na da. Walillahi junudu samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shike da rundunonin sama, shike da rundunoni na ƙasa. Rundunonin sama na mala'iku a hannun Allah suke, haka rundunar ƙasa suke na dukkan dangin halitta, duk a hannun Allah suke. Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance aliman, wato ainihin masani cikin al'amuransa, sannan kuma hakiman, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Ma'ana da Ubangiji ta'ala ya ga damar taimakon annabi sallallahu alaihi wa sallam, da sai umarci mala'iku sai su sauka daga sama, irin yadda suka sauka a lokacin yaƙin Badar, suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da sai su sauka a wannan lokacin ma na Hudaybiya a shiga Makkan ƙarfi da yaji, don Allah shike da rundunar sama, shike da rundunar ƙasa. Shine walillahi junudu samawati. Rundunar sama malamai na fassara ta da mala'iku, rundunar ƙasa kuma iska da Allah ke aikowa, irin yadda ya aiko da iska lokacin da aka yi ghazwatul Khandaq ko Ahzab, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah aiko da iska ta tallafa annabi da sahabbai wajen yaki. Wa kana Allahu aliman hakima. Li yudkhila almu'minina wal mu'minat, kuma Ubangiji ta'ala ya yi haka domin ya shigar da mummunai maza da mummunai mata. Wannan li yudkhila ɗin nan, lam ɗin nan na lamu ta'lil, da me yake da ta'alluki? Suka ce yana da ta'alluki ne da fi'ilin anzala sakinata. Allah ya saukar da nutsuwa cikin zukatan mummunai, li yudkhila almu'minina wal mu'minat, dan ya shigar da mummunai mazan su da matan su jannatin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wadda koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha, suna masu dawwama a ciki, babu tsufa babu mutuwa. Wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kuma domin Allah ya kankare zunubansu.
In suka amince da hukuncin da manzon Allah ya zartar musu, sai wannan ya sa a yafe musu kurakuran da suka yi a baya. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima, hakan ya kasance rabo ne mai girma a wajen Allah da ya rabautar da annabi da sahabbai da shi. Sallatin.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
Idan Allah ya rabautar da mummunai, su ko munafukai menene sakamakon su? Wa yu'azzibal munafiqina wal munafiqat, domin Allah ya azabtar da munafukai maza da kuma munafukai mata, wal mushrikina wal mushrikat, da mushrikai maza da mushrikai mata, azzannina billahi dhanna saw, irin wanda suke yi wa Allah zato mummunan zato. Menene mummunan zato? Su suna zaton Allah ba zai taimaki annabinsa ba, suna zaton Allah ba zai tallafawa addininsa ba na musulunci, suna zaton Allah ba zai tallafawa mummunai ba. Wannan shine munan da zato ga Ubangiji ta'ala. Ai tunda Allah ya alkawali cewa zai taimaki annabi, ya alkawali cewa zai taimaki mummunai, ya alkawali zai taimaki masu taimakon addini, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru. To ya zama dole kenan ga kowane mummuni, mace ko namiji, ya gaskata Allah bisa ga wannan alkawali. Amma idan ka ɗauka mummune za su taɓe dan sun riƙe imani, dan sun riƙe shari'a ta musulunci, dan sun riƙe doka ta musulunci, kana nufin alkawalin da Allah ya zai saba, ya zama munan zato ga Ubangiji. Dan me ba za ka kyautata ma Allah zaton cewa zai cika alkawali ba, sai ka muna na masa zaton ba zai cika alkawali ba? Sune azzanina billahi zanna saw alaihim da'iratu saw, lalle mummunar da'ira ta sauka a kansu, mummunan sakamako ya sauka a kansu. Da'iratu sau ma'ana azaba ke, ko azzul ko alhawan ko al'azab, haka duk malamai suka fassara shi. Sai zanto wannan jumla ce du'a'iyya, jumla ce da ta ƙunshi addu'a. Alaihim da'iratu sau wa ghadiba Allahu alaihim, kuma Ubangiji ta'ala yayi fushi da su, wa la'anahum, kuma ya la'ance su, ya nesanta su daga rahama, wa adda lahum jahannam, kuma ya tattali jahannama don su, wa sa'at masira, sir da makoma in ta zanto ita ce jahannama. Allah tsare mu. Walillahi junudu samawati wal ard, Ubangiji ta'ala shi ke mallakar rundunar sama, shi ke mallakar rundunoni na ƙasa. In ya ga dama ya kawo mana agaji daga sama, ya turo mala'iku su tallafa mana wajen yaƙi, idan mun yi takawa, in mun yi haƙuri. Bala in tasbiru wa tattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Idan Allah ya ga dama sai turo mana su daga sama, in Allah ya ga dama sai turo rundunar ƙasa. Kafirai sun tara makamai suna shirin za su kai mana farmaki, fa zalzalallahu al-ardu tahta aqdamihim, sai Allah ya sa a yi girgizar ƙasa, su da makaman duk a yi ƙasar, ko a kawo wani irin sanyi ya rinka sauka daga sama, ko a saukar musu da kankara snow ta rinka sauka daga sama, ko dai wata musiba daban. Walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Ubangiji ta Allah ya kasance azizan mabuwayi, sannan hakiman mai hikima cikin al'amuransa.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allah ce da manzansa inna arsalnaka, lalle mu ne muka turo ka shahidan dan ka zanto mai shaida ga mutanenka, bisa ga cewa kai ne manzo zuwa gare su, kuma abin da aka turo ka da shi ka isar. Shahidan kenan, wa mubashiran, Kuma ka zanto mai bushara, wa naziran, ka zanto ko mai gargaɗi. Don salon wa'azi yana bukatan at-tabshir, a wani lokaci kuma al-inzar. At-tabshir amfani da kalma tattausa, amfani da salon wa'azi na kwadaitarwa game da gidan aljanna. Al-inzar kuma kausasa harshe game da wanda ake kira, yan akwai bukatan a kausasa masa harshe din, razanaswa, tsoratarwa game da gidan wuta. Annabi ya zo don ya zama mubashir, kuma ya zo don ya zama nazira. Litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku mummune ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa, da haka aka turo muku annabi. Wa tu'azziruhu, ku karfafe shi sallallahu alaihi wa sallam, taimakonsa kenan. Wa tuwaqqiruhu, kuma ku girmama shi. Wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma domin ku yi tasbihin Allah safe da yamma. Ya gabata cewa litu'minu billahi wa rasulihi, an fara ambatan Allah sannan aka fara ambatan Rasulullah. Litu'minu billahi wa rasulihi, dan ku yi imani da Allah da manzansa. Sai aka ce wa tu'azziruhu, kuma dan ku girmama shi ko dan ku taimake shi. Wa tuwaqqiruhu, dan ku girmama shi. Shiwa Allah ko manzansa? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa tusabbihuhu, kuma domin ku yi masa tasbihi, ku yi tasbihi dan shi. Wa ake tasbihi kuma? Allah madaukakin sarki. A sai kenan kowane lamiri zai koma zuwa ga inda ya dace kenan. An gane ko? Wannan babban dalili ne kan cewa ka'idar da malamai ke kira a nahawu ad-damir ya'udu ila aqrabi mazkur ghayr muttarida fi jami'il abwab. Ba wai a kullum ba ne, ba a koyaushe ba ne ba. Kila ta iya yiwa mafi rinjayen hali ya kasance lamiri ya koma zuwa ga wanda aka ambata a kusa, amma akwai lokacin da lamiri zai koma zuwa ga na nesa. Dan mai gashi wato sabbihuhu zai koma zuwa ga lafzul jalala, bai zai koma zuwa ga rasulullah, duk da cewa rasul din shine a ƙarshe kafin lafzul jalala. An fahimta ko? Ha kuma Allah ce fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim, cikin kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane ko? Amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Wannan lafazin qala ba fi'li madi ba ne ba, yana buƙatan fa'ili ko fa'iluhu damirun mustatirun jawazan takdiruhu huwa. Shi wannan fa'ilin yana koma zuwa ga Lut ko yana koma zuwa ga Annabi Ibrahim? Ka ko gashi Lut ne a kusa, amma wa qala huwa, huwa Lut ko kuma huwa Ibrahim? Ibrahim kenan alaihi salam. Ashe ad-damir la yu'udu ila aqrabi mazkur fi jami'il, wani lokaci zai koma ila aqrabi mazkur, wani lokaci ko ba haka ba. A taƙaice dai akwai bukatan imani da Allah, akwai tilashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma lallai ne a taimaki manzon Allah wajen iyar da saƙon da Allah ya turo shi da shi, kuma lallai ne a girmama manzon Allah sama da kowa. Kafiri ne cikin kafirai ya zo lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, da ya koma wajen kafirai, da ya zo wajen annabi da sahabbansa, ya ga abin da ake ciki, ya koma sai ce kai, kun taba ganin Kisra lokaci guda, Kaisar lokaci guda, Najashi lokaci guda, sarkin sarakuna gaba ɗaya? Suka ce waye wannan? Yace Muhammad dan Abdullahi. Ce ban taba ganin mutumin da mutanensa ke son sa ba a duniya irin yadda sahabbai ke son manzon Allah. Ban taba ganin mutumin da mutanensa ke girmama shi ba a duniya irin yadda sahabbai ke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace alwala zai yi, ruwan alwalan kamar su kashe juna akan wawashin ruwan alwalan, kowa na neman tabarruki. Tofi idan yayi yawon ba zai sauka kasa ba, majinarsa ba za ta sauka kasa ba, saboda shi da sauran mutane ya sha bamban sallallahu alaihi wasallam. Yace in ko yana magana shiru suke, kai ka ce kowa an ɗora tsuntsuwa kansa baya son ya tashi. Idan yayi umarni kuma su zartar. Kaga sun kwatanta wannan ayar kenan, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kowane ɗaya cikin albashi, ya kowane ɗaya cikin sahabbai kai ya ɗauki ya alwashi na cewa ya yadda ya saba wa mahaifansa, ya saba wa danginsa, kan yayi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ɗaya daga cikin su kan ya girmama manzon Allah ya yadda ya rabu da kowa a duniyar nan, kan ya faranta wa manzon Allah ya yadda bakanta wa kowa a duniyar nan. To wannan shine hakikanin imani da ake bukatan kowa da wa tusabbihuhu bukratan wa asila, kuma ku rinka yin tasbihin Allah safiya, ku rinka yin tasbihin Allah da yamma. Sai ce
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Allah ce innal ladzina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, musamman waɗanda suka yi mubaya'a da kai ɗin nan a ƙarƙashin itaciya a lokacin sulhul hudaybiyya, mutum 1400 ɗin nan, lalle waɗanda suke maka mubaya'a, innama yubayi'una Allah, sanu dai suna yi wa Allah mubaya'a ne. An gane ko? Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Ma'ana lokacin da suke mubaya'a Allah suke wa mubaya'a, amma manzon Allah wasita ne. An gane ko? Lokacin da suka ɗora hannunsu akan hannun manzon Allah, eh, hannun na manzon Allah ne, amma tunda umarnin Allah suka bi kamar sun yi mubaya'a da Allah ne kai tsaye. Saboda ka'idar man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ina fata an fahimta. Inna ma yubayi'una Allah, sanadai suna mubayi'a da Allah ne, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Ku tsaya in karanto mana Ibn Kasir kai tsaye dan kar mu yi musu, shi yasa na ɗauko shi kai tsaye ba in hikaito mana da ka ba. Ibn Kasir ya ce sun maqala azza wa jalla li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam tashrifan lahu wa ta'ziman wa takriman. Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa ga manzansa dan karrama shi, dan girmama shi, dan mutunta shi, ya ce da shi innal ladzina yubayi'unaka, lalle waɗanda suke maka mubayi'a, innama yubayi'una Allah, sannan dai suna mubaya'a ne da Allah. Ka qaulihi jalla wa ala, kamar faɗin Allah ta'ala, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya da'a ga manzon Allah kamar ya yi da'a ne ga manzon ga Allah ta'ala madaukakin sarki. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na sama da hannunsu. Me ake nufi da wannan zance? Ai huwa hadirun ma'ahum, Allah na halarta a wajen, yasma'u aqwalahum, yana jin maganganunsu, wa yara makanahum, yana sanin a ina suke a zaune, a ina suke a tsaye, ƙarƙashin wata itaciya, wa ya'lamu dama'irahum, ya san abin da zukatansu suka kullace na gaskiyar imani ko rashin gaskiyar, wa zawahirahum, ya san zahirinsu. Fa huwa ta'ala huwal mubayi'u, shi Allah shine ke mubayi'a da su kai tsaye, amma bi wasitati ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, ya sanya manzon Allah ne ya zama wasita, shine ma'anar yadullahi fawqa aydihim. An gane ko yadda Ibn Kasir ya fassara kenan, ya ce ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah ta'ala, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Sannan wa qad qala ibn abi Hatim qala haddathana Ali ibn al-Husayn قال حدثنا الفضل بن يحيى الأنباري قال حدثنا علي بن بكار عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sai an dangana zuwa ga babban bango, man salla sayfahu fi sabilillahi faqad baya Allah. Daidin takobi idan mutum ya zare dan yaki dan ɗaukar kalmar Allah kamar ya mubaya da Allah ke. An gane ko? Sai dai ka gane cewa yin mubayi'a da Allah ya sha bamban da yin mubaya'a da kai ko da ni ko da shi ko da su. Saboda ni in mun yi mubaya'a da kai sai ga hannunka ga nawa ne, to shi kuma Allah komai nashi ya sha bamban da na sauran mutane. Dan shi ta'ala laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. A madadin Ubangiji ta'ala taqaddas subhana cewa ya miƙo hannu su yi mubaya'a da wani daga cikin sojan musulunci, da haka ya turo annabi ya zanto shi ake mubaya'a da shi din ta zanto daidai da mubaya'a da Allah. Haka za ku fassara ayar yadda kuka je Ibn Kasir ya fassara. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sai ce me? Faman nakasa fa innama yankutu ala nafsi Dukkan wanda ya warware mubaya'a bayan yayi sai ya ja baya, dukkan wanda ya warware alkawalin da yake zai wa Allah biyayya ko zai wa manzon Allah biyayya, fa innama yankutu ala nafsi, sanadai ya warware wa kansa ne, bai cutar da musulunci komai ba, bai cutar da manzon Allah wani abu ba, bai cutar da musulmai komai ba, bai cutar da Allah komai ba. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, wane ne mafi cika alkawali da abin da yayi wa mutane alkawali sama da Ubangiji? Ma'ana waye mafi cika wa Allah abin da ya masa alkawali? Wa zai cika alkawalin da yayi wa Allah? Wa man awfa bima ahada alaihi Allah ko alaihi Allah, da alaihu din da alaihi din duk ma'anarsu ɗaya. A larabci ne ha'ud damir waɗansu sa shi zanto mabniun ala dammi, waɗansu larabawan in dai ya kasance sabaqahu ya'un sakina su sa shi zanto mabniyun al kasri, duk ɗaya ne, ko ka ce alaihu ko ka ce alaihi. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, dukkan wanda ya cika wa Allah alkawalin da ya yi masa, fasa yu'tihi, to da sannu Allah zai ba shi ajran azima, lada wanda yake mai girma. Man awfa bima ahada, man ɗin nan shartiyya ce, jumlar fasa yu'tihi ita ce jawabu shartin. Dukkan wanda ya cika alkawalin da ya tsakaninsa da Allah cewa zai bi Allah zai bi manzon Allah, to Allah zai ba shi lada mai girman gaske. Sai ce
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا.
Ubangiji ce sai ya ƙulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, da sannu daga cikin waɗanda suka yi jinkiri ba su je yaƙi ba cikin mazauna karkara, da sannu zaka ji sun zo sun ce da kai shagalatna amwaluna wa ahluna, a abin da ya shagalar da mu ya mantar da mu ban fita yaƙi ba, amwaluna dukiyoyinmu, wa ahluna da kuma iyalinmu, saboda mun tsaya ne kula da dukiyar mu kan barayi su zo su yi mana ta'addanci, mun tsaya kula da iyalinmu kar a zo a shiga gidanmu ba tare da mun farga ba. Wallahi in ba dan kula da dukiya ba, wallahi in ba dan kula da iyalinmu da matanmu da 'ya'yanmu ba, da mu ne a sahun gaba wajen yaƙi da kai. Kafin su zo Allah ke faɗawa annabi cewa za su zo su faɗa, sai yaqulu lakal mukhallafuna, waɗanda suka ki zuwa yaƙin nan da sannu zaka ji sun zo sun ce maka kaza. Wato waɗanda suka yi takalluf ba su fita tare da annabi ba lokacin da ya taho wannan umara din, ko kuma waɗanda suka yi takalluf lokacin da sun taho umara amma da suka ji manzon Allah ya ce a yi masa mubaya'a a yi yaƙi dan za a shiga Makka, a yi masa mubaya'a bisa ga ba za a gudu ba, sai suka ki zuwa wajen mubaya'a, irin su Aljadd bin Qais kenan. Sai ya karkata aka rarra kuma sai ya tafi sa. Wani ma balaraban kawai shi ma ya karkata, aka ce ina za ka, ga mutane suna mubaya'a ga manzon Allah, ya ce raƙumi na ya bata, in tafi neman raƙumi na fi mun alkhairi. Shagalatuna amwaluna wa ahluna kenan. Sayaqulu lakal al-mukhallafuna min al-a'rab shagalatna amwaluna wa ahluna, amma tunda haka ne iyalinmu ne suka hana mu zo, kula da dukiyar mu ya hana mu zo wajen yaki, fastaghfir lana, sai ka roka mana gafara ya manzon Allah. Manzon Allah sarkin haƙuri kenan, sai ka roka mana gafara dan Allah, in kana zaka roka musu gafara. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗin abu da harshen su irin wanda babu shi a zuciyarsu, cewa wai inda ba dan uzuri ba da sun je yaki, ƙarya suke, a harshe ne suka faɗi haka, ko ba uzuri sai ma an ƙirƙiro shi, ko mun dama da aka samu ba za a je yaƙin ba. Qul ka ce da su, faman yamliku lakum min Allahi shay'an, wa ya isa ya kare ku daga Ubangiji ko ya mallaka muku wani abu min Allah lokacin da Allah ya nuface ku da azaba, in arada bikum darra, in Allah ya so cutaswa ta tare da ku, aw arada bikum naf'a, ko kuma idan Ubangiji ta'ala ya ga daman amfanar da ku. Ma'ana idan Allah ya ga daman cutar da ku, wa ya sai hana? Idan Allah ya ga daman cutarwa ko amfanarwa, ba wanda ya sai hana. An gane ku? Wannan aya daidai take da faɗin Allah ta'ala, qul man zallazi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma.
Qul lan yanfa'akum firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Qul man dhal ladhi ya'simukum min Allah in arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajidun lahum min dunillahi waliyyan wala nasira. Idan Allah ya nuface ku da cutaswa, idan Allah ya nuface ku da amfanarwa, ba wanda ya sai hana. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya buɗe wa mutane na ƙofar alheri, ba wanda ya sai toshe. Duk abin da Allah ya kame na alkhairi, ba wanda ya sai saki alkhairin nan ya kai ga mutane. Wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan a cikin suratul an'am kenan. Wa in yamsaska Allah bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli, cikin suratul Yunus kenan. Duka in Allah ya turo alkhairi ko ya turo kishi sa, ba wanda ya saka mai shi. Qul man zalla qul faman yamliku lakum min Allah shay'an in arada bikum darran aw arada bikum nafa'a bal kana Allah bima ta'maluna khabira. Ku bar wannan zance, Ubangiji ta'ala zai ya kasance mai ba da labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ma'ana ana tunatar da munafukai masu uzurin ƙarya cewa ko da sun zo kafin ma su faɗa manzon Allah, gashi Allah ya riga ya fallasa su. Sai
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ce bal zanantum allan yanqalibar rasul, bal bari dai ko munafukai zanantum kun yi tsammanin, kun yi zaton allan yanqalibar rasul wal mu'minun, annabi da mummune ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga ahlinsu abadan har abada. Kun ɗauka lokacin da suka fito kafirai ba za su iya barin su koma gida ba. To wace fitowa? Waɗansu malaman suka ce ai tsammanin su da annabi ya fito umara ɗin nan, dama suna tsammanin kafiran Makka ba za su bar shi ba, to tunda ku ba za su bar shi ba za su yaƙe shi su kashe shi da sahabbai. Waɗansu suka ce a'a, a wajen fatawa Makka ne hakan suka yi zato. Waɗansu suka ce a'a, a fitowar yaƙin Badar. A ko ina dai aka fita yaƙi sai munafukai sun rinka tsammanin annabi ba zai ci nasara ba, sai sun rinka zaton cewa musulmai ba za su ci nasara ba. Shine bal zanantum, bal dai ko kun yi zaton allan yanqalibar rasul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dawo ba, wal mu'minun, haka mu'minai ma ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga gidansu, zuwa iyalinsu, abadan har abada. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, an riga an ƙawata haka cikin zukatanku, shaytan ya ƙawata muku, ya zana muku. Wa zanantum zanna sau, kun yi zato mummunan zato. Wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku. Lafazin bur jam'i ne na alba'ir, alba'ir alhalik kenan. Wato kalmar bara fi'li madi ɗinta yaburu fi'li mudari, wa makru ulaika huwa yaburu kenan. An gane ko? Alba'ir ya zanto halakakke, albur kuma jam'in sa kenan, halakakku kenan. Albawar kuma shine masdarin kalmar. An gane ko? Wa ahlu qaumahum daral bawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Wa zanantum zanna sawi wa kuntum qauman bura, kun kasance mutane halakakku batattu. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, dukkan wanda bai yi imani da Allah ba cikakken imani, duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba cikakken imani, fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira, to lallai fa mu kan mun yi tanadin sa'ira, wuta, lil kafirina ga kafirai. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa, gaba ɗaya mallakar sa ne, ba mai tarayya da Allah wajen mallakar sama ko wajen mallakar ƙasa. Duk buƙatar ka a sama ko.
Ko buƙatar ka a ƙasa, ka roki Allah shi kadai, dan shi kadai ke mallaka. Yaghfiru liman yasha, yana gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha, kuma yana azabtar da wanda ya ga dama. Wa kana Allahu ghafurur rahima.